An fusata Allah. Akwai abubuwa da yawa wanda aka yi wanda Allah bai zai bar mu ba. Shine yanzu muka ɗauko hanya wanda za mu rarrashi Allah akan mu samu mafita.
Maulana Sheikh, akwai waɗanda suke cewa wai shi ya ɗaure wa almajirai gindi. Daga an magana almajiran na sai tashi ta magana. Maulana Sheikh shi fa ya zamo kaman factory ne na ƴan ƙyashi mahaddata Alƙur'ani. Bawan Allah na inda ka ganin ƙiman Ƙur'ani, bai kamata ka masa cin mutunci ba. Shi yasa shi wannan mutumin ina kiransa, wallahi ya tuba, ya tuba, ya gwada ƙiman addininsa tun dama bai wuce masa ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu gani, masu saurare, ni sunana Sayyidi Ali Sheikh Tahir Usman Bauchi, darakta na education, na ilimi. Lallai ba maganan da ake tambaya na cewa me makasudin wannan abun da muka yi na neman tallafi, ba saboda komai ba, saboda halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, cewa an fusata Allah. Akwai abubuwa da yawa wanda aka yi wanda Allah bai zai bar mu ba. Shine yanzu muka ɗauko hanya wanda za mu rarrashi Allah akan mu samu mafita. Na farko, malamanmu ba ganin su da kima, kuma su ne za mu ji maganan Allah da Annabi a wajensu. Kuma su bayan Allah, ƙa'ida da yake duniya garin shaiɗan ne, shaiɗan shi baya so a daidaita da malami, saboda malami, manzo Allah ce al'ulama warasatul anbiya. To duk lokacin da ya zama al'umma suna ganin kiman malamai, to shaiɗan bai samu yadda yake so ba. To wannan abubuwa wato na rashin kimanta Alƙur'ani da masu Alƙur'ani, shi kuma za mu gaskata Allah ne, mu ƙaryata duniya. Shi Allah subhanahu wata'ala ba abun da ya fifita a littattafansa kamar Alƙur'ani, a maganansa, maganansa ne. Kuma muna da tabbas cewa duk inda ake karanta maganansa yana kawo alheri kuma yana yaye sharri, bala'i. To sai ya zamanto wannan ƙasa da aka zo lokacin da zalunci ya yi yawa a wannan ƙasa, sai wato Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu ya zo ya jaddada addini a wannan ƙasa. Ya jaddada addini a wannan ƙasa, ya zamanto ‘ya'yansa da almajiransa su suke tafiyar da al'amarin lamarin addini, wato shari'ar musulunci kamar yadda yake. Da tafiya ta yi tafiya, kamar yadda muka sani cewa Banu Isra'ila, Yahudawa nan, asalinsu ‘ya'yan annabawa ne. To amma da ƙarshe ga abin da ya faru, sai zamanto su ne masu kashe annabawa kuma, wanda Allah ya la'ance su, lu'ina alladhina kafaru min Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. To da haka dama al'ada yake kasancewa. To da ya zamanto fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, ya zamanto bayan tafiya ta yi nisa, wanda da almajiran Shehu Ɗan Fodiyo da 'ya'yansa su suke da gudanarwa da jikokinsa, magana ta tafi ta tafi. To fa daga tafiya ta yi tafiya, sai zamanto an daina sallah, an daina kula da addini, ya zamanto zalunci ya shiga. Wanda zai nema maka haƙƙinka sai zamanto shi yake zaluntanka, wanda za ka kai ƙara wajensa shi yake zaluntanka. To zalunci yayi yawa, Allah ya san mutane yayi yawa, sai Allah ya kawo Turawa suka karɓi ƙasar nan. Da suka karɓi ƙasar nan, shi su da ba musulmai ba ne. Su da suka zo, in za musu kyakkyawan zato, da suka zo suka ga ana zalunci, abin da suka ɗauka
Ai shari'ar musulunci shi kawo wannan zalunci da suka samu ana yi. Tunda wannan zaluncin da ake yi, za ga mutane ake sawa a rinka tattaka su, ba mutane ba, kan ba mutane ba, a ce a yi dariya ba leɓe da sauransu. Kowa ya san tarihi abin da ya faru, wanda idan sarki ya je gari, 'ya'yan sarki mina ne, kai 'ya'yanka ba 'ya'yanka ba, mata matanka ba matanka ba, za a zaɓi mata a rinka kaiwa abun nan wanda za su maka adalci da ake neman adalci a wajensu. Sai zamanto wannan ya jawo Allah ya kawo shi. Allah ba ruwansa, zai kawo wanda bai san shi ba ma ya zo ya yi maganin mu. Da suka zo ɗin, sai suka zo suka karɓi ƙasa. Abubuwan da shari'a musulunci ya kiyaye abubuwa ne guda bakwai. To sai zamanto a lokacin ba ko ɗaya da ake kiyayewa. To shi turawan da suka zo sai suka kare guda biyar a cikin guda bakwai. Da ba ko ɗaya, an daina ko ɗaya. Guda biyar ɗin da shi Bature ya zo ya tabbatar da su. Ka san za mu ce ai gara ko da ba ko bakwai bakwai ne da mu shari'a musulunci ke tabbatarwa na abun nan. To ya zamanto mun samu guda biyar, kaga ya dan ci gaba. To wannan biyar ɗin da aka samu, guda biyun da aka rasa, to shi ma bai da su ne, shi yasa muka rasa guda biyu. Guda biyu shine kiyaye addini da kiyaye hankali. Wayannan su ne wanda aka rasa a cikin na shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci idan ka yi wasa da addini ma za ka ridda a kashe ka, ba wasa wannan. To amma kuma haka kuma shi ya ce yanci ne, ka ga dama ka yi addini, ka ga dama kar ka yi. To amma shi addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Haka kuma na ƙarshen shi ne hankali. Wato in mutum ya sha giya, addinin shari'ar musulunci za masa bulala da sauransu. To shi Bature shi ne baka bugi kowa ba, ka sha giyan ka ko abun nan, ba ruwan shi. Shi wannan shi abun nan. To irin wannan to muka zo, to da ya zo ɗin sai ya zama to duk yanda zai yi ya killace mu masu ƙur'ani, ba zai iya fitowa fili a lokacin ya ce ba zai da ƙur'ani ba. Amma shi a aƙidansa, in masa kyakkyawan zato akan cewa wannan ƙur'ani in ba a rabu da shi ba, wannan zaluncin da yake zai sake dawowa, in masa kyakkyawan zato. To sai ya zamanto da dabarbaru ya kawo makarantansa, ya ce kowa da kowa ya zo ya shiga makaranta. A wannan makaranta da yake mutanenmu masu hangen nesa ne, suka yi tunani, 'ya'yanmu 'ya'yan musulmi, idan muka ba da su wanda ba musulmi bai koyar da su, musallama masa, to akwai matsala. Saboda haka sai muka ba da wa'yansu, aka bar wa'yansu ko su ci gaba da wannan. Ya ce to shi wanda muka bayar shi ne kawai suke da rabo a Najeriya. Saboda haka wanda ba bayar ba, wanda ya ce zai ci gaba da karanta Qur'ani, shi rabonsa sai a lahira. Malam, rabonka sai a lahira, shine wanda ake cewa malam rabonka sai a lahira. Akan shi dabaransa, akan cewa wahala zai sa mu bar Qur'anin nan mu koma makarantar shi. A makarantar za a zo ana koyar da addini sama sama, sai ya zamanto ka ɗauki aƙidanka na musulunci, sai ya zamanto ka ajiye shi, ka ɗauki aƙida na duniyanci. Aƙidar musulunci shi a wato imani shine a gaba, hankali ya biyo shi baya. Amma aƙidan duniyanci, hankali shine a gaba. To daga nan aka fara samun saɓani. Yasa duk wanda boko ya ishe shi, zaka ga in dai bai da wato foundation mai kyau, za ka ko Allah ya faɗi magana sai ya ce kai, ba zai yiwu ba, saboda wai hankalinsa shi bai kama ba. Saboda hankalinsa bai kama ba, ko Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa, zaka ja ce zai iya ja. Akwai wanda ma a wani lokaci, wani zamani, ana magana da shi akan maganar yarinya karama ba za mata aure ba, kaza kaza, sai ta kai shekara 18. Aka ce mu addinin musulunci bai hana mu ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa an aurar masa da yarinya ta shekara 9, ta shekara 6, ta tare ta da shekara 9. Saboda haka mu a buɗe yake, kaza kaza. Abun da ce mistake, musulmi ne ba wace wannan, a'a, no, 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 mistake, wannan ba haka ba ne. Kaga a ka'ida ya ridda fa. Annabi ya ce ko Allah ya ce, ka ce wai bai haka ba.
Ya zama ka ridda. To rashin sani addini, shi bai sani ba. To irin wannan me ya jawo? Saboda an riga an ɗaura akan hankali. In ka kula, za ka samu duk wanda boko ya ishe shi, za ka ga kafin kai watakila masallacin anguwansu ma, ba dan alhamdulillah yanzu Allah ya sa sun gano ba, wallahi da masallacin anguwansu ba ka ganin sa jam'i ba, ba zai rinka fitowa ba, yana ganin abun nan ne. Kai in ka gayyace shi maganar karatun addini masa makaranta, saboda malamin ya riga ya sa masa ƙin malaman addini, ya sa masa ƙin Alƙur'ani ma, cewa idan aka riƙe Qur'ani ba za a ci gaba ba. Bayan ku Qur'ani shi ya kawo ci gaban duniya gaba ɗaya. Duniya ba ta ci gaba sai da Qur'ani ya zo. Amma a riga an yaudare mu, an su suka yi dabara, suka kwashe a hankalin, wato suka kwashi halayen annabinmu suka ɗabbaƙa mu, ko suka ba mu halayen su muna ɗabbaƙa musu. To wallahi in ba mu dawo muka ɗauki halayen annabinmu ba, muka ajiye musu nasu ba, har abada su ne a saman mu. To wannan tarihi da nake yi dole a ɗauko shi akan wannan wahala, rashin ba mu masu ƙur'ani suna da dama a ba su wani kaso na cewa su tafiyar da addini. To sai ya zamanto ya kawo mana rauni, tunda shi da aƙidansa ya yi, shi da ba musulmi ba ne ba, kar ka ga laifin shi, shi bai san Qur'anin ka ba. Kai musulmi ka yarda da musulunci, kai ne ka san Qur'ani kake ganin kiman shi, shi ba ya gani. In kana ganin addini mai kyau ne, kana son shi, to sai ka bi yanda addini yake so. Shi bai ga kyan addinin naka ba ma, bare wai kiyaye maka wani abu naka. Mu ne da kanmu za mu kiyaye kayan mu. Kuma alhamdulillah aka samu jarumtattu akan cewa wannan hanyar fa aka bi ba ta bulle ba. Yau in muka yadda Qur'ani muka biya wannan, to fa ba inda za mu je. To ya za mu yi, tunda ba mulki ba hannunmu yake ba, kuma ba mu da wani source? To ya za yi? Sai aka ce to yanzu abin da za yi, a yi haɗin gwiwa. Me haɗin gwiwa da za a yi? Shine kowa ya kawo nasa gudumawa yadda za a riƙe wannan Ƙur'ani wanda dai ba za mu rabu da shi ba. Saboda shi a ƙa'idansa ya sa wasu shekaru kafin nan za a daina, kowa zai zo makarantarsa, za a daina karatun Ƙur'ani. Saboda me? Wahala kawai zai sa kai kanka ka sha wahala, kaga ɗanka ya taso zai sha wahala. Ga wani ɗan baffansa, ɗan uwan shi, shi ya yi boko ya gama, an ba shi mota, an ba shi aiki, an ba shi babban gida, an ba shi wani ne. Ka kada da ce kai wani, kai ma je ka wajen babban kan ne saka irin wannan makaranta, wannan kai baka je ka. Da aka yi a watsi makarantar Qur'ani, sai a tafi a je a yi ta kokowa kan wancan. Me ya faru? Wannan abun da haƙe haka, abun da za a yi shine su sarakai bayan Allah da su ne masu bayarwa. To yau ƙarfi ya ƙwace musu, to ya za su yi? Sai suka ɗauki nauyin a kawo malami. Malami su za su ba shi gida da gona, su ɗauki nauyin malami. Su kuma iyaye suka sadaukar da 'ya'yansu, wa'yansu daga cikin 'ya'yansu suka ce, ku wannan mun ba da ku, ku je ku kiyaye mana Alƙur'anin Allah. Su ma 'ya'yan suka sadaukar da kansu, suka yadda da zaɓin da iyayen suka musu, ba su fanɗare ba, suka je neman Alƙur'anin nan, ko da daɗi ko ba daɗi. Su kuma malamai suka ba da lokacinsu akan su kuma su ba da wannan Alƙur'ani, ko da shi ko babu. Shi sa baka taɓa jin malaman Ƙur'ani sun yajin aiki ba, to da su riga sun fito, ka bayar baka bayar ba, za su yi aiki. To mutanen gari kuma suka ce kar a damu, mu wa'annan almuhajir, dama almajiri suna almuhajir, mutum ne wanda ya ba da kansa saboda kiyaye mana Alƙur'ani. To iyaye a mutanen gari suka ce, ku kuma da kuka sako ƴaƴanku, ba za mu kunyata ku ba. In Allah ya yarda ƴaƴanku suna nan, za mu rinka ba su abinci. Iyaka in sun ji yunwa, ga wannan lamban wayan namu, su buga, za mu ba su abinci. In sun rasa tufafi, ga lamban wayan, za mu ba su tufafi. In sun rasa kuɗin sabulu, ga lamban wayan, su buga, za mu ba su. Menene wannan lamban wayan? Shine Allazi Wahid, Allazi Wahid. Lokacin da almajiri ya zo, yanda kowa yake son iyayensa, yana da gatansa a gidansa, yana da abinci, yana da komai, amma aka kawo shi garin da ba iyayensa ba kowa, yayi sallama da kowa. Iyayensa yadda suke son iyayen naka suka sallama shi akan aje, saboda dai kar a rasa Qur'ani.
To wannan allazi wahidin, lokacin da yake gaya maka cewa yake, ni fa na yi gana fito kenan, ko da daɗi ko ba daɗi zan kiyaye mana Alƙur'ani. Ni yanzu na zo ne, ba wai sai sabon abinci zaka bani ba, a'a, abincin da ka ci ka rage wanda da zubarwa zaka yi, ka bani saboda in ci in kiyaye mana Alƙur'ani. Kai, riga ko ba sai ka ɗinka mun sabo ba, a'a, wanda 'ya'yanka suka sa ka bani in ƙarasa saboda in kiyaye mana Alƙur'ani. Kai, abincin ma an yasa ko ɗan ƙanzo ku bani, yasa ɗan ƙanzo. Ka gani nan da ka gani, mu ma mun yi alaro a garin Bare Bari, mun je mun yi baran nan. Yau ina taban baran a jikina? Na ɗan lokaci ne wannan bara. Almajiri daga ya samu uwar ɗaki ma ya daina bara. To amma aka dinga kururuwa, ba a kallon aikin da suke yi. Bayan haka, wa'annan almuhajir ɗin, almajirai, sai gashi yau an kai matsayin da kyamansu ake yi. Mun yi shagabannin ƙasashe, ƙasa na Najeriya da yawa musulmi, abun kunya. Mun yi tsammanin har yanzu Bature na nan ne, cewa ashe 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 za su iya wa addinin su aiki, ashe tuntuni da suke bari muna wahala, ashe Bature ma ya tafi ya bar komai a hannunsu, su dawo yadda suke su kiyaye addinin su, tunda shi da an Bature bai san addinin ba, ko da suka zo Bature ya ba su yanci da suka san addini, ko za su dawo su taimaka wa addini. Muka sa muna ta musu addu'a, muna tsammani ba su samu wannan dama ba ne. Sai Allah ya tona musu asiri, sai ga wanda ba musulmi ba, mai girma Jonathan, da ya hau, ya ce shi kullum ya ga almajiran nan ya jin tausayinsu, saboda shi ma da yake ƙarami ya sha wahala irin wannan. Saboda haka ya kamata su ma a musu gida, a musu wajen da za su yi karatu, gwamnati ta ba su abinci, ta ɗauki nauyin karatunsu. Aka yi wa'annan gidaje. Wannan bawan Allah, wajen dukkan state ɗin Najeriya sai da aka gina wannan gidaje na samfur guda uku uku, kowa ya san wannan gidajen. Aka gina wannan gidaje akan me? Akan a magance yawayen da almajirai suke yi. Su ma 'yan ƙasa ne, tunda gwamnati tana iya cire kuɗi ta ba wa 'yan fursuna ma abinci, ta ɗauki nauyin su musu wajen kwana da komai, wanda akwai 'yan fashi, akwai 'yan wane ne, duk 'yan fitinan duniya, amma tana ba su. Ya ga cewa su ma wannan ya kamata a ba su. Aka yi kuma aka ba su, aka ba su. A nan jihar Bauchi ma guda huɗu aka yi. Mai girma mataimakin shi na Namadi ya ba wa shi na musamman, ya ba shi guda ɗaya, akan cewa ya ga makarantar shehi lokacin da aka haɗa haddan Ƙur'ani da karatun boko da karatun islamiyya, ya ce wallahi mun ga irin shirin da muke za mu yi wannan makarantun, to na maka alkawari in aka yi wannan ka ba da fili za a maka guda ɗaya naka na kanka. Kuma ya cika alkawari, aka bayar. Aka yi wannan. Abun mamaki, musulmi su da kansu aka samu waɗansu abin da suke cewa wai an ɓata kuɗin Najeriya saboda an yi wa almajirai wannan, wai ba su ce wannan abun da aka yi bai cancanci almajirai ba, saboda mai gashi har da kwamfuta na zamani, har da kaza, kai har da wajen darasu ya mana, har da wajen karatun zamani da koyar da sana'a, duk a cikin wannan wanda an killace almajirai, wanda da an bi duk shugabannin, da duk shugabannin ƙasa ne sun yi yadda ya yi, da yanzu babu wanda ya rasa wajen kwana, ba wanda ya rasa abinci, wani almajiri. To muka ga wannan ya zama to yan uwan musulmi ne suke cewa wai wannan abun bai cancanta da almajirai ba. Wannan almajiran su ne fa wanda Allah yake cewa iyalansa, iyalansa, da yana da iyalai da wa'annan su ne iyalai. Ahlul qur'ani ahlullahi wa khassatu, masu majibinta alqur'ani su ne iyalan Allah, su ne keɓaɓɓun Allah, kai su ne zaɓaɓɓun Allah. Amma gashi halin da suke ciki. Mun tabbata a mu na musulmi, duk alherin da muke samu a Najeriya albarkacin Qur'anin nan ne muke ci. Bayan haka, da bayan shi bawan Allah nan wanda ba musulmi ba, ka san Allah ba wanda ya kashe kishi, yayi wannan. Muna tsammanin dan uwan musulmi idan ya zo, kamar an masa hannunka mai sanda, idan ya zo ya taimaka wa musulmai yan uwansa, ba za a ce wani abu, za a ce a ba shi ya fara ba, ga wanda ya fara. Amma abun takaici, sai ya zamanto Aka kwashe ma, aka zubar da makaranti. Ba irin bin da mu ba a bawa almajiran nan kansu, gara a ba su su lalace. Tun da aka yi makarantun nan ba taɓa gyara su ba. Kowa ya je zaga ya gani. Kuma ba a sai waɗansu, musamman na Bauchi ne kawai zama ana karatu da wani waje da ban sani ba, amma yawancinsu wallahi lalacewa suka yi haka a rufe, ba buɗe su ba ma, kuma ba yanda ba mu bi ba a bawa almajiran nan, amma ana ƙyashi a ba mu. To Allah bai zai bari ba. Allah ya fi kowa kishi, saboda Allah ya fito da su fili a ga ƙiyayyarsu da addini. Sai gashi aka yi shawara wai a kori almajiran nan, baka ba shi wajen kwana ba, baka ba shi haƙƙinsa ba, kuma ya zamanto a babban masifa. Maulana Sheikh, akwai waɗanda suke cewa wai shi ya ɗaure wa almajirai gindi. Daga an magana almajiran nan sai tashi ta magana, ko musulmi ne ba? To ai shi ya sani, ya san su waye almajiran, ya san iyalan Allah. Kowa ya ga abin da yawa almajiran nan, shine murfan, shine rumfan almajirai. Saboda a gaya mu akwai masu taimakawa addini, masu ba da taimakonsu. Maulana Sheikh mun gani a ƙasa, a nan garin Bauchi ya da gidaje, a zo a zaga, ya da gidaje sun fi 100, duka iyalan Allah ne ya sa a ciki, baya karɓan hayan ko kobo. Kai in ma gidan sun ɓaci shi ke gyara musu, saboda sanin Allah, iman iyalan Allah. Amma abu ya kai wai a Kaduna, gwamnati, a gwamnatance, wannan bawan Allah yana cikin shekaransa 90, ya wuce 90 aƙalla haja, ba za a dubi irin aikin da yawa Najeriya ba, na duk aikinsa saboda a samu zaman lafiya a Najeriya. Aikinsa shine wanda ba musulmi ba ya shigar da shi musulunci, wanda shi musulmi ne a shigar da shi imani, a bashi zikirin Allah, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. A matsayin mu na musulmi mun san abin da Allah ya faɗa, istighfari shi ke kawo arziki, shi ke kawo zaman lafiya, shi ke kawo abin da yake rarraba mutane kenan. Saboda abu na taɓa ji a kunne na cewa mu ne fire brigade, idan an kawo fitina sai mu zo mu kashe ta. Da mene? Da wannan ayyukan da suke yi. In an zo za a tsokano fitina, mu muke kashewa. Da aje a buɗe wa yara makarantar Qur'ani, a'a, ba mutane istighfari, a koma ga Allah, ayi wa annabi salati, ayi zikirin Allah, shine aikin su. Saboda su suka san Allah, su ne magadan annabawa. Yau amma an yi kunnen shege, ba a jin maganarsu. Ko muna Najeriya fa, Allah zai ji tsoron mu ne? Wallahi mun kasa. Tunda mun ce masu wanda suke jin maganan Allah ɗin suke faɗa, mun ce ba mu yarda da maganan su ba. To alhamdulillah, irin wannan aka samu wani a gwamnatance gidan shehi ya ce a Kaduna. Maulana Sheikh ya yi shekara fiye da 40 a Kaduna nan yana tafsirin Alkur'ani. Saboda haka ba garin da yake daɗewa a Najeriya gaba ɗaya, kai a duniya gaba ɗaya, ya samu wata guda bai je ko ina ba sai a Kaduna. Ko a Bauchin nan sai dai yanzu, amma a da Maulana bai taɓa yin wata guda a jere bai fita ba, kowa shaida ne. Amma Kaduna lokacin tafsiri nan ne yake yin wata guda cur. Amma sai gashi da bindigogi da tear gas aka je aka tattaro waɗannan yara. Ba fa a layi aka same su ba, a gida, gidan ma na jagoransu Maulana Sheikh, wanda shi wannan bawan Allah, ko baka dubi tsufansa ba, a wannan matsayin Allah da kansa ya ce yana jin kunyan wayannan bayan Allah. Duk mutumin da kai shekaru irin nasa akan addinin nan, Allah ya ce yana jin kunyansa, baya roƙon Allah, Allah bai biya masa buƙata ba. Amma wannan mutumin bai dubi wannan shekarun ba, bai dubi kiman addininsa ba ma tukuna, in shi musulmi ne, cewa wannan jagora ne na addinin musulunci. Kai bai ji kishin ƙasarsa ba, bai yi tunanin cewa Maulana Sheikh yana da mabiya wanda za a iya tarwatsa Najeriya, amma bai duba wannan ba.
Kuma na abun ƙari, Maulana Sheikh shi fa ya zamo kaman factory ne na ƙyanƙyashe mahaddata Alƙur'ani. Bawan Allah na inda ka ganin ƙiman Ƙur'ani, bai kamata ka masa cin mutunci ba. ‘Ya'ya na cikin sa kawai da a 84 a yanzu dai har yanzu ba mu samu wanda mutum a duniyan nan Allah ya hore masa ya da ‘ya'ya 84 mahaddata Alƙur'ani ba sai shi. Amma gidansa ne aka je aka mana wannan, aka tarwatsa. Waɗanda aka zo musu da, wallahi na san waɗansu wanda aka zo musu da hawaye. In dai Allah Allah ne, Ƙur'ani Ƙur'ani ne, Allah bai zai bari ba. Shi yasa shi wannan mutumin ina kiransa, wallahi ya tuba, ya tuba, ya gwada kiman addininsa tun dama bai wuce masa ba. Ya tuba, ya tuba waɗanda ya ɓata wa rai, wanda ya zo musu da hawaye akan wannan, ba don muna biyayya ba. Wallahi akwai abubuwa da yawa. Mu akwai waɗanda fa su ba duniyar nan ta dame su ba. Duk wanda kaga suna bin Maulana Sheikh fa, su fa lahira suke nema, wallahi ba duniya suke nema ba. Yadda fadawa suke neman, suke bin sarki, suke neman, suke da yara sarakai saboda suna kwaɗayin abin da yake hannunsu na sarauta ko? Haka masu kuɗi suke da waɗanda suke bin su na abin da yake hannunsu suke bi. Haka kowane malami akan fanninsa, masu neman fannin suke bi. Haka su kuma bayan Allah nan masu neman lahira suke bin su. Kuma duk wanda ya zama yana neman lahira fa ya riga ya wuce duniya ne, duniya ta kasa masa ne. Saboda haka ba dan ana son Najeriya ba, su bayan Allah nan Najeriya ne a gabansu, ba son tashin hankali. Kuma sun gaji annabin rahma wanda halinsa ne cewa ana masa mummuna yana rama da kyakkyawa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, yana tafiya ina ne? Ta'if. Lokacin da ake jifansa ana masa jina-jina, mala'iku ba wanda bai kawo gudumawa ba, me a kifar da su, a kira. Amma annabin rahama abin da ya faɗa ba haka yake so. Shi abin da ya ce, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryi al'umma na, ba sani ba ne. Wannan ne ya jawo kullum ba na gaba da Allah ya za ba annabi Musa muke bin baya, wanda ke cewa rabbi, annabi Musa alayhi salam, shi da Fir'auna ya kai shi yanda ya kai, abin da ke cewa rabbana tmis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Wallahi da abin da zai faru a Najeriya kenan. To amma annabin rahma ne, shi yasa muna kira mutane su dubi wannan lamari, a duba, a gudu tare, a tsira tare. Wallahi ba za mu iya da Allah ba. Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai zai canja mutane ba sai in mun canja. Yau gashi da aka kawo mana makarantun zamani na duniya, aka ce mana yafi namu, muka yadda, muka ce eh haka ne, sai muka jefar da namu, muka karɓi na zamani. Kuma zaka gaskata ni, mun gaskata, mun yadda namu. Ka duba yanzu a namun nan ana neman 1,000, za ga mutum bai zai iya bayarwa ba. A na duniya neman 30,000 zai iya bayarwa, ya mata gini. Dan Allah a aiki gaba gwada cewa naka ba komai ba ne, nasu ne komai. Kuma wannan kowa ya duba kansa. Yau mutum, yau a ce wai mutum ƴaƴansa wayannan mahaddata alqur'ani ne, wannan masu karatun addini ne, abubuwa baya alfahari da wannan. A alfaharinsa, ina da ɗana likita ne, ɗana fizi ne, wane ɗana pilot ne. Duk ran da ka ga cewa ka fi fifita abun duniya akan abun lahira, to ka san baka da kima ne wajen Allah. Kai da kanka ka dubi kanka. Allah ya riga ba mu ma'auni. Duk wanda yake da kima wajen shi yake kimanta abun da Allah yake kimantawa. Duk wanda baya da kima wajen Allah shine baya iya kimanta abun da Allah yake kimantawa. Wannan shine jama'a, ina kiran al'umma a dubi wannan lamari. Wallahi mu rarrashi Allah.
An riga an tsokani Allah, kuma ba mafita, dole mu koma wa malamanmu, mu ji abin da suke so a yi, mu yi, mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Ba wani shugaban da zai iya kawo mana zaman lafiya sai Allah. Ba wanda zai kawo mana jin daɗi sai Allah. Ba wanda zai ɗauke mana rashin tsaro sai Allah. To a ce mun ɓata da shi, waye zai iya mana? To kawai shawara, mu yi yadda za mu gyara da Allah, mu gyara, mu gudu tare mu tsira tare. Muna kira kun kowa ma ya irin wannan. Malamanmu dama in kai an kawo annabawa saboda ai koyi da su. Idan ka zo zamanin da ba annabawa ba, sai ka dubi su waye wakilan annabawan, kai koyi da su. To mun ga Maulana Sheikh yanda yake fama, yana saya wa almajirai gida da bashi, da bashi, kowa ya sani da bashi ake kiyan gidaje ake sa bayan Allah. Saboda haka ina kiran al'umma, wani kana da gida ne, mu zo abun jin daɗin mu shine malaman na a cikin wannan matsatsi, amma sun kai Najeriya yau duk duniya an sallama ba ƙasar ta kai Najeriya yau ma da ta Alƙur'ani. Dan Allah, ta yaya za mu gwada Allah mun gode? Shine mu kyautata wannan almajira, mu gyara. Akwai malaman Ƙur'ani sun rubuta Ƙur'anai. Akwai wani a nan jihar Bauchi a Jama'are ya rubuta Ƙur'ani da hannunsa guda 100 da an faɗa a wajen musabaka na Bauchi. Amma yau ka je ka ga gidansa. Kai, a zamanin Malam Isa Guda, sai da nasa Malam Isa Guda ya bashi mota, ko keke bai da shi. Ko mu ce muna kimanta addini, muna ƙarya wa kanmu, muna kimanta Qur'ani, muna ƙarya wa kanmu. Tunda ɗanka in an kira ka taron makarantar Qur'ani ba za ka iya zuwa ba, ba za ka iya aikowa ba. Kaga daga nan ka koya ɗanka kar ya ga kiman Qur'ani, kai ga kiman malaman Qur'ani. Qur'ani bai da kima. Saboda haka ne gashi a garejin mota ake karatun Qur'ani, karatun addini sai dai a zauna a garejin mota. Gashi karatun duniya mun gina, amma karatun Qur'ani, karatun addini mun rusa, mun muka rusa da kanmu. Akwai magana Sayyidina Umar radiyallahu anhu, abin da yake faɗa idan ya rako wato mayaka, abin da yake gaya musu: ku sani da mu ba bakin komai muke ba, mu walakantattu ne, Allah ya girmama mu da wannan Alƙur'ani. Wallahi duk ran da muke ce za mu nemi girma a bayan wannan Alƙur'ani, shikenan. In duniya ne, su wanda za mu je mu riska sun fi mu sanin duniya, sun fi mu yawa, sun fi mu makami, sun fi mu ƙwarewa, sun fi mu inda a duniyance ne, sun fi mu komai. Daga ran da muka ajiye Qur'ani fa muna bayan su, kamar halin da muke ciki a yanzu. Mun ajiye Qur'ani, mun ce shi bai da kima, sai yasa yanzu kuna ji a ta kakkashe mutane a Falasɗin. Ba jinin da ya fi arha a duniya kan jinin musulmi. In ba mu gyara ba, muka dawo muka ɗauki Qur'ani nan muka runguma, muka kimanta ba, wallahi kiman mu ta dinga sauka kenan, ba ranar da za a dawo. Amfana babban abu na karanta Alƙur'ani, kowa musulmi ya san me amfanin karanta Alƙur'ani. Wannan abin da yasa muka zaɓi wannan karatun ya zama to shine za mu yayata, saboda cin mutuncin da aka mana mu almajirai. Muna so mu gwada wa duniya mu ga abin da Allah ya bamu, in akwai wani wanda yake da wani abin da ya kai wannan. Saboda haka muna rarrashin Allah da wannan Qur'ani. Kuma at the same waqt muna koyar da Alƙur'ani, mu kyautata karatun Alƙur'ani na 'yan uwanmu gardawa da sauran bayin Allah. Kaga ta wajen kuma mu koyar da sana'a, sana'an mu zama Qur'ani shine sana'an mu. Ni wannan na riga na yi bakace wa Allah, in Allah da duk riwayan da Allah ya yarda da ita zan karanta shi, kuma zan sadaukar wa wannan tafiya na malaman Alƙur'ani.
Kayi guda biyar, da wanne da wanne kai?
Wanda na yi, alhamdulillah, na yi riwayan Warshu na wato Warshu Annafi guda biyu. Wato Warshu ya da almajirai guda biyu, akwai Azraq wanda mu muke karatu shi a Najeriya, akwai kuma Asbahani wanda shi bai shahara a Najeriya ba, taɓa jin ba taɓa shi ba. To wannan su ne ruwayoyi guda biyu da na yi, wanda zan ce ɗariƙa guda biyu kenan. Riwayan Warshu ne, amma ɗariƙa guda biyu na yi. Sai kuma akwai riwayan Khalaf an Hamza, akwai kuma riwayan Durul Kisa'i, akwai riwayan wato Susi an Abi Amr al-Basri. Wa'annan na fara su, mutane yan uwa ne suka ce dan Allah, da ni niyya na sai na ƙare 20 ɗin gaba ɗaya na riwayoyin 20 ɗin tukunna in fito da shi. To amma yan uwa suka yi magana cewa bai kamata ba, ya kamata ga dama ya zo a fara, ya zama in aka fitar da wa'annan, wani karon sai a fitar da wasu biyar ɗin, wani karon a fitar da wani biyar, wataƙila ko za mu samu da wannan almajiranmu Allah ya sa su buɗe. Shi ne wannan shirin kenan a shiga. Duk wanda yake da kishin Alƙur'ani, yake da kishin waɗannan almajirai, walaƙantar da suke da shi yake daminsa, ya zo mu haɗa hannu da Maulana Sheikh. Shi ya riga ya ɗauko hanya tuntuni, ya gada almajiran nan dole a kyautata musu, ya musu gidaje iya ƙarfinsa da bashi. Ko bayan haka duka ya yi waɗannan ayyuka. Mu zo mu runguma irin aikin da yake yi, mu yi koyi da shi. Duk wanda ya ga tafiyan ya masa, mu yi koyi da shi a wannan irin ayyuka wanda mun ga. Kuma akan haka ya zamanto wannan mun sa cewa kowane riwaya za mu amfasar da shi akan 3,500 kowace riwaya, kuma akwai CD ma 1,000. Ba saboda komai ba, mu tallafa wa junanmu. Su ma 'yan uwa, kowa ya samo wani abu wanda zai yi a cikin ɗan ƙaramin lokaci, ya zamanto iyalan Allah ba sa wulaƙance. Saboda mu gode wa Allah, mu gode Allah, mun gode abin da ya mana. Abun nan duk wani mai kishin addininsa wanda yake ganin tafiyan shehi ya masa, in yana ganin aikin da shehi yake abu ne wanda ya masa, bismillah, ya zo mu tafi. Wannan shine wanda za mu kyautata ilimin addininmu farko, tunda shine Allah zai tambaye mu a lahira. Kuma har na bokon ma ba za mu bar shi ba, saboda malamin da ya rubuta mana Alƙur'ani shine malamin da manzon Allah ya sa shi koyo boko, saboda shi addinin Musulunci addini ne wayayye. Saboda haka tunda an danne mu, ba ba mu kuɗi ba, kuɗin malaman ma su rinka wanda za a ba su masu koyar da Qur'ani, shi yasa ba za ka samu malami ƙwararre ba. To amma in Allah ya sa kana da kuɗin da ka ɗauko malami ƙwararre wanda zai koyar da addini mai kyau, kuma boko ma ya koyar da mai kyau, to kaga Allah ya ce wa idduna masatatu min quwwatin wa min ribatil khayl. Saboda haka muna son yara mu tai da mu ta ƙare, mun ga yadda muka ƙarata. Yanzu yadda za mu shirya wa Najeriyan gobe, yara da ake cewa manyan gobe, su ne yanzu muke so mu haɗa hannu da ƙarfe mu shirya su. Daga ran da muka ce albun lamarin Allah bai da kima, daga ran da ba mu da kima. In mun dawo mun kimanta Allah, to nan ne Allah zai kimanta mu, ya zama to duk waɗanda suke zaluntar mu suke wannan, Allah zai mana maganin su. Amma muddin muka zama to muna fifita duniya akan lahira, to wallahi muna ƙasan 'yan duniya. Ba ran da za mu fita ƙasa sai ran da muka fifita lahira akan duniya. Ni ba yanzu kaddama fa, ni ba mun riga mun kaddamar ma yanzu, saboda yanzu abu ya shiga duniya. Kai wanda Allah ya bawa wannan, mu ba gaggawa muke yi ba, mun riga mun sake ne. In Allah ya ga dama, mun san komai na hannun Allah, ba mu nema wajen kowa, wallahi wajen Allah muke nema. Abin da muka shirya cewa ƙarfe 8:30 misali ranan a filin Abubakar Tawa, a filin stadium na Bauchi, ƙarfe 8:30 kafin manyan baƙi su zo. To mun kira yan uwan wayansu masu kishin addini daga ciki, masu hali, ko ba wai dole kana da kuɗi ba. Mu fa idan ma da za a yi ta saya ne, mu kar a bada wani kuɗi, kawai a saya a bawa almajiran da ba su iya saya ba, a ba su su amfana, wanda Qur'ani ya dame su, dan Allah a zo a sassaya. Ba ma buƙatar kuɗin wani ba, abin da ya dame. Mun tabbata Allah shine mai addini, kuma shi zai kiyaye addininsa, ba wanda zai kiyaye masa. Kuma yanzu mun sa kai mun an ce kai a bi sababi ne, sababin kai muka bi. Ko muna fata, muna da tabbas, mun roƙi Allah akan cewa ya Allah, daga nan zuwa shekara 5, Allah kar mu ga almajiri yana walakance don yana neman Qur'ani. In Allah ya kuma Allah zai mana wannan. Wannan kai mun bi sababi ne, amma mun san mai bayarwa. In ya shirya hakan, mu dai muna rarrashi ne. Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk wata musibar da kuka ya same ku ka jawo da kanku. Wallahi tun kamun wannan wahala ta faru, tun da aka yi wannan abin da aka yi, akwai wasu bayan Allah suka ce shikenan, shikenan an sa Najeriya matsala. Tun lokacin da El Rufai abin da ya yi, tun lokacin da aka zo aka zubar da makarantun da Jonathan ya bayar, musulmi ne wanda aka ba wa shehi ma abin da suka mana nan garin Bauchi, gwamnan da ya biyo baya abin da ya yi, wai kwacewa ya yi ma, wai ba wata takarda a rubuce don rashin kunya, wai ba wani rubuta, wai an riga an yi handing over UBEC.
Abun kunya, musulmi ne, amma wanda aka ba shehin ma sai mai girma gwamna Ƙauran Bauchi shi ne da ya samu dama ya yi, aka yi takarda aka dawo shehi da shi. Bayan ya gyara aka dawo da shi. A ce wannan irin musulunci ne Allah zai taimake mu? Wallahi Allah bai taimake mu a irin halin da muke ciki a yau ba. Saboda haka kuma duk wanda Allah ya bashi makami a musulunce, Allah ya bashi, yana musulmi, Allah ya bashi dama, ya tabbata, ya san, ya shirya amsan da zai ba Allah ranar kiyama. Allah ya san iya daman da ya baka, ya san daman da ya baka. Wallahi sai ya tambaye ka kan wa'annan almajiran. Zai ce ƙa'idan ku kun ce kuna ɗaukan ma'aikata ne wanda suke taimakawa ƙasa, wato kai a nufin ka kai a matsayinka na musulmi masu koyar da Ƙur'ani ba su cancanci ba a ba su haƙƙi ba, saboda su ba wa ƙasa suke wa aiki ba? Kowa ya shirya wa Allah da zai tambaye shi wannan. Idan ka ce constitution ne bai baka dama ba, ai mun ga ya ba Jonathan dama, ya yi mana abin da ya mana. Kuma Allah zai kama ka ya gwada maka wani abu wanda ka kauce wa constitution da yake son ranka ne, sai ce wannan ma constitution ne baka dama da kai saboda Qur'ani na bai dame ka ba, jama'an Qur'ani na, iyalai na ba su dame ka ba. Wai me yasa ma Allah ya ce iyalan Allah ne? Saboda dukkan da gani kowa na shan wahala ne akan iyalansa. Kowa zai fita da asuba, zai fita nema, ba saboda komai ba, saboda yana nema wa iyalansa abu guda biyu. Me guda biyu? Shine kar su sha wahala su ji daɗi. Ba haka ba ne jama'a? Shi yasa Allah ya gwada mana saboda mu kimanta mutanen nan. Allah ya gwada mana wannan. In kana gar kiman iyalanka, to ni ma wannan su ne iyalaina, ka taba su Allah ya barka. Kuma Allah ne mai bayarwa. Walillahi masalul a'la. Misali yanzu wani ne a ƙasar waje, Allah ya ba shi dama da kuɗi, ya dinga turo kuɗi wa ɗan uwansa akan ya taimaka wa iyalansa, iyalan shi wanda yake ƙasar wajen. Ya ba kuɗi sai ya taimaka iyalansa. Sai ka zamanto ka taimaka kanka, ka dinga facaka da kuɗin, kana abin da ka ga dama da shi, amma iyalanka, iyalansa shi wanda yake ba da kuɗin, shi baka ɗauke su bakin komai ba. Su ne ba wajen kwana, ba abinci, komai sai sun yi bara, ba su, sai dai su je suna roƙo. Duk gari ana ganin suna roƙo, suna roƙo. Kana nufin shi wanda wancan ya jiyo ya ga cewa yadda kai da iyalanka zai barka ne? Bare kuma Allah shi ne mai komai, banda bai taɓa fita a hannunsa ba. Saboda haka iyaka abin tsoron Allah zai iya barin mu in muna ganin iyalan suna walakance, mu muna jin daɗi, muna shiga manyan motoci, muna cin abinci mai kyau, muna manyan gidaje. To wallahi muna jin tsoro kai aje lahira Allah ya rama. Allah ya ce ku kun bar iyalai na zai ta wahala, ku kun ji daɗi, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. To shi ke ni ma yau ranar da zan rama iyalai na. To shine yanzu muka ɗauko hanya a yi 50-50 a nan, a ba iyalan Allah zai da ɗan ji lahira mu samu. Wannan shine duk mai hankali da ya san maganar da nake faɗa. Saboda haka in za mu kare kanmu da kanmu, mu yi abin da zai mana. Kar ka yi tsammanin wani ne zai kiyaye maka addininka ko zai kiyaye maka qur'aninka. Wallahi mu da kanmu na ina kiran ƴan uwanmu almajirai da kwabo da sisi ɗin nan da muka kawo kanmu wannan matsayi ba tare da wani ya kai, mu dogara da wannan. Wanda ya ga dama ya zo ya taimaka, kansa ya yi wa. Wanda bai ga dama ba kar ya taimaka. Mu dai mu riga mun yi abin da za mu iya ne. Da ina da wani abin da ya fi wannan ma, wallahi shi zan yi.